الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawan musulmai, yau muna 24 ko 25 a watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 19 ga watan 11, suka ce miladiya 2022. A yau insha Allah ta'ala a wannan majalisi namu da ke wannan masallaci na Imamu Malik ibn Anas rahimahullah a unguwar Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, yau darasinmu zai gudana ne game da qawa'id muhimma fi babil ibadat, ƙa'idodi masu mahimmanci game da ibada. Baya ɓuya ga musulmai cewa ita ibada Allah madaukakin sarki ya halicce mu ne saboda ita, don mu zo mu bauta mishi, kamar yadda nassin Ƙur'ani ya tabbatar da haka a ayar da Allah yake cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ban halicci aljani da ɗan adam ba saboda wani abu illa liya'budun, sai don su bauta mini. Kina wannan ya nuna cewa ita ibada ita ce alghayatu min khalqil jinni wal ins, ita ce manuha makora wadda ta sa aka halicci ɗan adam da kuma aljani. Don abin da za ka yi a duniyan nan, to ka tabbatar da cewa ibadan nan ita ka tasa gaba. Ka yi aiki da duniya da abin da Allah ya baka a ciki na matsayi ko ilimi ko kuma dukiya, da taimaka maka a wajen tabbatar da wannan abin da ya sa Allah ya halicci ka, wanda shine ibada. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a wurare daban-daban a Ƙur'ani da Sunna Allah ya yabi masu bauta mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurare daban-daban ya yabi wayanda suke masu ibada da bauta. Sannan bayan Allah na gari waɗanda suka yi kowa daraja da kima su ne wanda suka yi kowa riko da ibada, wanda idan ka ɗauka annabawa da manzanni da waɗanda suka biyo bayansu daga cikin masu yawan ibada, za ka ga Allah madaukakin sarki yana yabonsu. Daga ciki akwai ayar Allah da yake cewa: "Wa kanu lana abidina", sun kasance gare mu masu ibada, masu yawan bauta. Kaga nan yabo ne Allah yake ma bayan shi na gari daga cikin annabawa cewa wa kanu lana abidin, sun kasance masu ibada da bauta a gare mu. Da haka idan ka ɗauka Annabi alaihi salatu wassalam, za ka same shi mutum ne mai yawan ibada, mai dagewa akan ibada, duk da cewa Allah madaukakin sarki ya mishi alkawali da gidan aljanna, aljannan ma a can ƙololuwa, aljanna maɗaukakiya da masaukin da ba wani annabi ko manzo da ya same shi. Amma duk da haka Annabi ya kasance mai yawan ibada ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake yin sallah hatta tatafattara qadamahu, kamar yadda yake a Sahihu Muslim. Annabi zai yi ta sallah, ya ta ibada har ƙawahun shi su kumbura ko abin da ya kama da haka.
In ka ɗauka cikin sahabbai, za ga akwai al'ubbad, mutane masu yawan ibada, irin su Abubakar radiyallahu anhu, wanda duk wani babi na alkhairi idan ka kwankwasa shi na ibada, sai ga an kira suna Abubakar na ciki. Haka idan ka ɗauka cikin matasan sahabbai, irin su Abdullahi ibn Amr, wanda shi yawan ibada da dagewa a kan ta ya kai inda sai da Annabi ya zaunar da shi yana mishi nasiha kan cewa ya rage, ta yi yawa, ya ɗaukar makan shi abin da yake iyawa. Haka in ka ɗauka irin su Abdullahi Ibn Umar, da farko Abdullahi ibn Amr, wannan kuma Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, wanda shi ma yana daga cikin al-mashhurun bil ibadati min as-sahaba, ya shahara da yawan ibada a cikin sahabbai. Haka in ka gangaro ƙasa a cikin tabi'ai, a cikin tabi'ut tabi'in, har zuwa yau ɗin nan, Allah madaukakin sarki yana da bayi salihai nagari wanda suke yawan ibada da kuma dagewa a kanta. Na daga cikin abin da ya kamata mu sani, asali ɗabi'a ta ɗan adam, mutum ne mai son hutu, mai son kasala. Asali ɗabi'a na ran ɗan adam bai son wahala ko bai son a ɗora mai nauyi. Da haka mai yiwuwa ka ji ibada tana maka nauyi, mai yiwuwa ka ji ibada tana wahalar da kai. To amma shi rai ana mishi tarbiyya ne kan abu sai ya saba da shi. Idan kana so ka zamanto abid, mai yawan ibada, ka zamanto mai riko da bautar Allah, to tarbiyya kake makanka. Akwai ababe da za su taimaka ma wajen yin ibada. Daga ciki akwai na farko al-isti'anatu billah, ka nemi taimako a wajen Allah. Da Allah madaukakin sarki, zukatan bayi suna tsakanin yan yatsun shi ne, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Da haka idan ka dogara ga Allah, kana neman taimako da agaji a wajen Allah, kana yawaita addu'a ta Allah ya sanya ka cikin wanda suke kula da ibada da tsare ta, wannan babban mataki ne daga cikin matakan da za su taimaka maka sosai. Abu na biyu na daga cikin ababen da ke taimaka mutum a babin ya zamanto mai yawan ibada, ya zamanto yana yakar kanshi da kanshi. Jihadi na farko a musulunci shine jihadun nafs. Ka yaƙi kanka da kanka, ka yaƙi son zuciyarka. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Rai yana yawan umarni da sharri da mummuna. To wannan kenan kaga sai ka yaƙi kanka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In ka yi da gaske, ka yaƙi kanka, ka tankwara zuciyarka a wajen ta dage kan ibada, salloli farillansu da nafilfiloli, azumi farillar shi da nafilar shi, sadaka farillarta da nafilarta da sauransu. Wannan zai sa za a kai matakin da za ka saba, za a wayi gari ibadar za ta daina ma nauyi. Daga cikin abin da ke taimaka a babin ibada ta sawwaka a gare ka, nisantar zunubi. Zunubi yana nauyaya jikinka, zunubi yana gadar da kasala. Shi yasa in ka karanci nassoshi na Qur'ani da sunna, za su nuna maka cewa zunubi yana jawo zunubi. Kamar in kai zunubi, wannan zunubin da kai na farko shi zai janyo maka na biyu, na biyu ɗin nan zai jawo na uku, na uku zai jawo na huɗu. To kaga in zunubi kuma yawan mutum yawa, zuciyar shi lalacewa take. Zuciya kuma idan ta lalace, za ka samu kasala wajen babin aikata alheri. Da haka zunubai na daga cikin ababen da ke sa a waye gari ka ji kana jin kasalar ibada, saboda mai zuciyarka ta yi tsatsa. Ai kun ga wannan daga cikin sabban da ya sa mala'ikai ba su da kuzari wajen ibada. Har Allah ya ba da labarin su cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi sallah za su ji nauyi, za su ji kasala, saboda suna da daudar zuciya. Da haka duk wanda ya in an kira sallah tana mishi nauyi, in an kira ka zuwa ga ibada tana maka nauyi, to ka binciki zuciyarka, akwai alamun matsala tare da kai. Yana da cewa abin da ke taimaka ma ka zamanto mai yawan ibada, abuta da mutanen da suke yawan ibada. As-sahibu sahib, kamar yadda Laraba ke cewa, abokinka yakan ja ka Kakan tasirantu da ɗabi'un shi. Zama da masu yawan ibada, masu yawan azumi, masu yawan sallah, masu yawan karatun Qur'ani, masu yawan sadaka, masu yawan neman ilimi, wannan zai taimaka ma kai ma wajen ka tasirantu da su. Za su ƙara ma kuzari na ka kasance cikin mutanen da suke yawaita ibada. Wannan yana daga cikin abin da ke taimaka mutum sosai. Sannan kuma yana daga cikin ƙa'idodi masu muhimmanci da ya kamata mutum ya sani a babin ibada: al'aslu fil ibadat al-man'u. Ko kafin mu yi bayanin wannan ka'idar, asali mece ce ibada? Menene ibada? Shekul Islam rahmatullahi alai fassarar da ya ma ma'anar ibada tana daga cikin fassarorin da malamai suke dogaro a kanta sosai a cikin littafin shi Al'ubudiyya. Yace al'ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali al-zahirati wal batina. Idan aka ce ibada, to ita kalmar ibadar suna ne wanda ya tattaro duk wani abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Duk abin da Allah yana son shi kuma Allah ya yarda da shi, wannan abun aiki ne ko kuma magana ce, a bayyane take ko a ɓoye, aikin na bayyane ne ko na ɓoye, maganar ta bayyane ce ko ta ɓoye, to wannan shine ibada. Da haka ga akwai ibadun da ana yin su ne da harshe, kamar karatun Qur'ani, kamar zikiri, wanda shi ma karatun Qur'ani nau'i ne daga cikin shi. Daga ciki akwai mai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da alkhairi, hani da sharri. Daga ciki akwai alkalimatu tayyiba, magana kyaukyawa da zaka riƙa gaya mutane. Kaga wannan saboda Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, a gaya mutane magana masu mai kyau. Kaga wannan ibadu ne da me ake da baki ake yin su. Akwai ibadun da ana yin su ne da gaɓoɓi, kamar hannayenka da ƙafafu da sauransu. In ka zo sallah, za ga gaɓoɓinka suna yi sujada, gaɓoɓi guda bakwai ke yi: goshinka da hanci ɗaya, tayin hannayenka guda biyu, guwanka guda biyu, sai 'yan yatsun ƙafafunka. In ka zo yanka, za ka yanka ragon layya ko ragon hadaya ko sallah ko sauransu, kaga ko ragon suna. Kaga wannan dukkan su ibada ce ne wadda da gaɓoɓi ake yi. Akwai ibadun da kuma da dukiya ne ake yin su, kamar sayan ragon suna, ragon layya, hadaya, ha misali ba da sadaka, ba da zakka. Waɗannan ibadu ne da suke mai maliya. To akwai ibadar da zuciya ce ke yin ta, wanda da yawa cikin musulmai ba su cika hararo waɗannan ibadun ba. Yanzu a tawakkul, dogaro ga Allah, ibada ce ta zuciya. An fahimta? Alkhawfu war raja, tsoron azabar Allah da sa rai game da rahamar shi, ibada ce. To waɗannan dukkan su ababen da Allah yake so ya yarda da su na maganganu ko ayyuka da ke bayyana ko a ɓoye, wannan ita ce ake kira ibada. Wannan shi ake kira ibada. Na daga cikin ka'idodi masu mahimmanci a babin ibada, wajibi da musulmi ya san da cewa asali game da babin ibada shine at-tawaqquf. Me tawaqqufi? Asali ba wani abin da za ka yi wanda za ka ƙudurce shi a zuciya ko ka furta shi da halshe ko gaɓoɓinka su aikata shi da sunan ibada, sai in ƙur'ani ko sunna suka baka dama. Wannan shi ne ma'anar wannan ka'ida. Ba ka mai da wani abu ya zamanto ibada wanda za ka nemi lada da shi, to sai in Allah ne ya ce a yi, tabaraka wa ta'ala, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. An fahimci wannan? Za ka yi sallah a matsayin ibada, sai mu ce na ka samo dalili? Sai ka ce Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka. Qur'ani ya ce kai kana so kai qiyamul layl, sallar dare, sai mu ce me dalilin ka? Ka ce Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Kaga wannan kana da nassi a Qur'ani. Kana so kai sadaka, muka ce me dalili? Kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was sadaqatu tudfi'u al-khataya Kama yutfi'ul ma'un nar. Sadaka tana karkare zunuban mutum, ta mana ta roshe su, ta kawar da su, kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Ta wannan ibada ce saboda me? Nassi ya zo da ita. Ka zo za ka shiga masallaci, za ka yi addu'a, za ka hita, za ka yi addu'a, shiga gida za ka yi addu'a, hita za ka yi addu'a da sauransu. Ya ka tambaye ka meye hujja, sai ka jawo aya a Qur'ani ko aya a Qur'ani ko kuma hadisi daga cikin hadisai. Amma ba a yin ibada da ra'ayi, ka ce ai a gani na in aka duba, to daga nan shi ɗan ya batar da kai a wannan babin. Kamar yadda wani ba zai zo ya ba mu ibadar da ya gani a mafarki ba. Malaminka ne ya kwanta ya kwana, ya tashi da sahe ya ce shi da dare ya yi mafarki, an ce in ya tashi da sahe ya ce kowa ya ɗauki azumi. Kaga wannan daga mafarki aka ɗauko, ba a ɗaukar ibada daga mafarki. Wani ya ce a na kwanta na yi mafarki, wai ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce kowa ya karanta Ayatul Kursi so 17 bakwai. Sai mu ce ba Annabi ka gani ba, dan wannan Annabi bai karantar da shi ba ka hanyar rasu. Dan duk abin da za ka zo ka ce a yi a matsayin ibada, to in dai ibada ce da gaske, Annabi sai da karantar da shi sannan ya rasu, sallallahu alaihi wasallam. Haka ba a ɗaukar ibada da kyautatawa kawai. An fahimci wannan? Shi yasa malamai suke cewa bid'a a musulunci iri biyu ce. Akwai bid'ar ka ɗauko abin da baya da asuli ka ƙirƙiro shi ka maida shi ibada. Akwai abin da kuma asulin shi musulunci ya zo da shi, sai dai kai ne ka zo kai mai waɗansu kwaskwarima da wani tsari. Yanzu misali maulidi, wanda suke yin shi ba suna yin shi ne da suna addini ba. To ai kaga kwata-kwata musulunci bai san shi ba. Da masu yi da waɗanda ba su yi, kowa ya yarda cewa har Annabi ya rayu ya rasu ba taɓa maulidi ba, alaihi salatu wassalam. Sahabbai ba guda ɗaya da ya san maulidi, tabi'ai ba guda ɗaya da ya san maulidi. Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Maliku, Abu Hanifa, kaf ɗinsu ba wanda ya san maulidi. To kuma daga baya sai aka ce ya zan ibada, kuma ya zan son Annabi, kuma rishin yin shi ma minahici ne da ƙin Annabi. Kaga wannan abu wanda baya da asali kwata-kwata a musulunci, haka ɗauko shi aka maida shi ne ibada. Tattaki a kama titi ana jerin gwano ana yawo, ba san shi ba a musulunci, ba ibada ba ce. Amma sai aka maida shi ibada cewa a tattaka daga Kaduna zuwa Kano, ko daga Maraɗi zuwa ɗan gari kaza, ko daga Yamai zuwa wuri kaza, ibada ce. Wani nau'i ne na nuna son Ahlul Baiti, ko wani nau'i ne na nuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga yanzu wannan an kirkiro abu wanda baya da ma asali. An fahimta? To da haka Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani ya zargi mushrikai. Mushrikai gumakansu da masu kula da gumakan suke kirkiro musu ibada. Sai Allah ya zarge su a Qur'ani ya ce, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Su waɗannan mushrikan da kahira, Allah ya ce koko suna da waɗansu gumaka ne ko waɗansu mutanen da suka maida su kishiyoyi ga Allah, wanda suke shar'anta musu a cikin addinin Allah abin da Allah bai ba da izinin shi ba. Wato kaga wannan aya tana nuna cewa duk wanda ya yadda wani ya kirkiro ma ibada wanda ba a Qur'ani ta zo ba, ba a sunna ta zo ba, amma ya ɗora ka ka rinka yi, kuma kana jin ibada kake, kusanci za ka samu a wajen Allah, falala za ka samu, lada za ka samu, aljanna za ka samu, wannan ayar ta shaye ka. Ka riki wani yana shar'anta maka cikin addinin Allah abin da mai Allah bai ba da izini a kai ba. Kenan asuli ba ka yin abu da sunan ibada sai in Allah ne ya ce ka yi ko Annabi alaihi salatu wassalam. In ko ka yi da sunan ibada, to Allah ba zai karɓa ba. Annabi ya ba da ka'ida a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda duk ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ba da umarnin yayi ba, Kuma ya je yayi, annabi ce fa huwa rad, Allah zai mai dama. Tambayar ita ce, ya kai dan uwa musulmi, abin nan da kake yi, me kake so a baka? Ba aljanna ba? Ba lada kake so ba? To me yasa ba za ka yi wanda a cikin Qur'ani ka huta ba? In kai da cikin Qur'ani babu shakku, kana da tabbas Allah ya shar'anta. In kai abin da annabi ya zo da shi baka da shakku. To amma ka kirkiro wani abu kai da kanka, ko wani ya kirkiro ma, kuma ai targima da kai, ko bayan annabi ya ga Allah ba zai karɓa ba, wannan wahalar da kai. Ba na tsammanin duk yawan ibadarka da addininka, ka gama aiki da Qur'ani kaf, duk hadisa da ka aiki da su kaf, shi yasa ka fara tunanin bari ka samu abin da babu cikin su. Ko akwai wanda ya gama aiki da Qur'anin da sunna? Babu. Da haka shedan ne yake rudar da kai, yake nuna maka waɗannan ababen da kake suna da kyau. A ka takaitar abin da ya zo a Qur'ani da sunna. Kalar bid'a ta biyu shine abin da asalin shi musulunci ya zo da shi, amma sai a ɗauki wani tsari na musamman a yi mishi wanda ba shi musuluncin ba kuma ya ce a yi. Shi yasa wannan zai sha mu zuwa ƙa'ida ta biyu, shine ita ibada kaifiyarta, yanayin yadda ake yin ta, da lokacin da ake yin ta, da wurin da ake yin ta, da adadin ɗa nawa za a yi, ana buƙatar nassi ne na ƙur'ani ko sunna su yi bayanin wannan. Nassoshi na ƙur'ani da sunna, za ga ibadodi suna kasafta su ne gida biyu. Akwai ibadar da za a baka lokaci da yanayi da wuri da adadi wanda za ka yi da. Yanzu kaga aikin hajji, Allah ya sanya mai kwatanni wanda ake yin shi, ya ba da wuraren da za a yi shi, sannan a lokutayyan da za a yi su. In aka zo za a yi ɗawafi, adadi nawa za a yi, Safa da Marwa adadi nawa za a yi, in aka zo jihar jamarat guda nawa za a jiha. Wannan duka Allah ne ya bayanan su. In kuma wannan lokacin ya huce, to wannan ibadar kuma babu ta. Da wannan lokacin aikin hajjin ya wuce, to babu kuma wannan ibadar, sai kuma in lokacin ta ya dawo. Azumi, Allah ne ya zaɓi watan na Ramadan ya shar'anta azumtar shi, sai a Ramadana kake yin azumi na ada'i. Idan Ramadana ya wuce, to babu azumin Ramadana, sai dai in bashi aka bi ka kake ranko. An fahimci wannan? Sallah asuba, Allah ne ya sanya mata lokaci, ya sanya mata adadin raka'a nawa za ka yi. Azhar, Allah ne ya sanya mata lokaci, ya ga adadin raka'o'in da za ka yi ta hanyar annabi alaihi salatu wassalam. Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i. An fahimci wannan? To duk wanda ya zo ya baka wata ibada da salon da ba na Allah ba, ba na manzo ba, ko ya bata lokaci wanda ba Allah ya ba da ko manzo ba, ko ya bata wuri wanda ba Allah ya ba da ko manzo ba, ko ya ba da adadi wanda ba Allah ya bayar ko manzo, to kayi bid'a. An fahimci wannan? Bari mu ɗauki zikiri. Zikiri kaga me asalin shi ibada ce. Ba mai musun cewa zikiri addini ne, ba mai musun cewa Allah ya yabi masu zikiri, ba mai musun cewa zikiri yana da falala in dai mutum musulmi ne. To amma sai ka ce da sahi idan mutum ya tashi ya karanta la haula wala quwwata da sahi so 3,333, za a baiwa mutum ladan annabi 33. Kaga yanzu ibada wannan zikirin ibada ce kuma ibada ba? Asali ibada ce. To amma ka ce a yi da sahi, ina aya ko hadisi? Babu. To ka shigo da bid'a kenan. Ka ce a yi 3,333, wannan adadin waye bayar? Kai ne ka bayar. To ka shigo da bid'a a musulunci kenan. Kuma ka ce ga falalar da za a samu ta ladar annabi 33, to waye bayar da wannan falalar? Kai ne ka bayar. To wannan bid'a ce idafiyya. Abu ne ka ɗauko, asalin shi musulunci ne, amma sai ka ƙara waɗansu ababe wanda baya ciki. Karatun Ƙur'ani ibada ce, ba mai musu haka inda musulmi ne mutum. To sai ka ce in an mutu a sauke shi. Sai muka tambaye ka, wa ya ƙayyade saukar Ƙur'ani da mutuwa?
Kace to Qur'ani ne baya da kyau, sai mu ce a ba wanda ake tattauna ba. Mun riga mun yi ittifaki Qur'ani yana da kyau, mun yi ittifaki ibada ce, amma kai yanzu ka ce in an mutu a karanta. Shi ne muke tambaya, wa ya ce in an mutu a yi? An fahimci wannan? Sadaka tana da kyau, ba mai musu sadaka na da kyau, amma sai ka ƙayyade ta cewa ran Juma'a zuwa Juma'a ake sadaka. To ƙayyade mata ranar, bayan mun yi ittifaki cewa sadaka ibada ce, ƙayyade mata ranar da kai, wa ya ƙayyade? Kai ka ƙayyade, to ka sa kanka matsayin annabi kenan, saboda wannan bayanin annabi ne zai yi shi ba kai ba, shi kuma bai yi ba, alaihi salatu wassalam. Kenan ka zamanto kishiya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko abin da ya kama da daga cikin babuka na ibada. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab, ya zo a masallaci lokacin sallar asuba. Annabi ya ga a sunna idan aka yi kiran sallah na biyu, alaihi salatu wassalam, babu wata nafila sai raka'atul fajr. Can Sa'id ibn al-Musayyab sai ga wani mutum ya tashi, raka'a kawai biyu yake yana sallamewa, ya ɗura biyu ya sallame, ya ƙara biyu ya sallame, sai ya dakatar da shi. Ya ce, bawa Allah, lahiya kana ta sallah kana sallamewa? Ya ce, to sallar ce ba ta da kyau. Irin fikirar mutanenmu, sallar ce ba ta da kyau, yanzu kai kana ganin dan na yi sallah sai Allah ya min azaba? Ya ce mishi, a'a, Allah ba zai maka azaba ba dan kai sallah, amma zai ma azabar ka saba ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi nawa ya ce kai? Biyu. Kai kuma ka wuce biyu, to Allah ba zai karɓa ba. Ka'idar shi ne mai man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da haka so da yawa abin da yake yawo a kafofin sada zumunta na kawai kana nan ka ji an ce idan kana son kai arziki, musamman mutanen mu ga su da kwaɗayin duniya, ko kina so ki samu aure, ko kana so kai kwarin jini, ko ana son a samu aihuwa, ko a samu waraka, to sai a ce karanta laqad ja'akum so 300, ko ka tashi kai raka'a biyu. A raka'a ta farko karanta Fatiha so ɗaya, ka karanta Kuliya so 11, Falaki da Nasi so 11, in ka ida ka hada da Ya Latifu so 100. Sai ga mutanen mu rututututututu don an bi saboda ana son kuɗi, waɗansu kuma na son aure, waɗansu kuma lahiya suke so, waɗansu kuma aihuwa suke so. Yanzu kaga ai sallah ba bid'a ba ce, amma yadda shi wannan ya tsara ta, wa ya tsara ta haka? Shi ya tsara abun shi. Kwata-kwata musulunci bai santa ba. Shi yasa so da yawa muke ce mutane, duk sallar da kuka ji aka ce muku ku maimaita Fatiha a ciki, ko ku karanta wata sura sama da so ɗaya, kar ma ka tambayi kowa, bid'a ce. Ba sallar da annabi ya taɓa ya ce a maimaita Fatiha so biyu ko so kaza. So ɗaya annabi ke karanta Fatiha sallallahu alaihi wasallam. Babu wata surar da annabi zai cewa ka maimaita ta so adadi kaza. Abinda aka samu, annabi ya taɓa sallah qiyamul layli ya ta karanta in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka, shi kun ba gai so nawa ya maimaita ba. Wani sahabi ya kasance na qiyamul layli da qul huwallahu ahad, ba gai so nawa ya karanta ba. To amma kayyade mutane cewa so 10 ko so 3 ko 17, har 'yan ruqya suna wannan shirma. Sai mutum ya baka addu'o'i ko ayoyi ya ce karanta so 7, karanta so 11, karanta so 3 a babin ruqya. Ruqya ibada ce, addini ne. Da haka kana buƙatar nassi kayan ka kayyade ma wannan zikirin lokaci ko kuma adadi ko kuma wuri ko abin da ya kama da haka. Na daga cikin ƙa'idodi masu muhimmanci da ya kamata mutum ya fahimta a babin ibada, mutum ya san da cewa ibada haƙƙi ne na Allah. Ibada haƙƙi ne na Allah. Duk lokacin da ka ɗauki haƙƙin nan na Allah kai ma wani Allah shi, ko ka haɗa Allah da wani a ciki, to ya zan shirka. An fahimci wannan? Ibada haƙƙi ne na Allah. Shi kuma haƙƙin Allah idan aka ɗauke shi aka baiwa wani shi da ba Allah ba, ko aka haɗa Allah da wani a ciki, to ya zama shirka kenan. Ita kuma shirka babu zunubin da Allah ya tsana kamar shirka. Saboda haka ne ma yasa ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafarta wa mutumin da ya mutu yana shirka da shi. Amma duk abin da bai kai shirka ba, wato ba kahirci ba, ba shirka ba, to Allah yana gafarta shi a kiyama ga wanda ya ga dama.
Sallah ibada ce, yi ma wani Allah sallah shirka ne. Ruku'i ibada ce, yi ma wani Allah ruku'i shirka ne. Yanka ibada ce, ka yanka kaza ko wata dabba saboda wani Allah shirka ne. Sujada ibada ce, yi ma wani Allah sujada shirka ne. In ka riƙe wannan ka'ida, ka fahimci babin shirka. Duk abin da yake ibada ne, in aka yi ma wani Allah shi ko aka haɗa Allah da wani a cikin shi, to ya zamanto me? Ya zamanto shirka. Haka yana daga cikin ka'idodi, duk da bani nan ga ƙididdiga lamba, yana daga cikin ka'idodi masu muhimmanci a babin ibadodi: ibada ba a yin ta da jahilci. An fahimci wannan? Ibada ta farilla ko nafila tana buƙatar ilimi. Idan kuka dubi nassoshi na Qur'ani da sunna, za ku ga sun tabbatar da wannan. Ba a yin ibada da jahilci. Abin da ya shafi tauhidi, Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah, sai da ya fara da mi? Al-ilm, ka sani. Da haka ibadar da za ka yi ga Allah madaukakin sarki, mataki na farko kana buƙatar iliminta. In farilla za ka yi, ka nemi iliminta. In nafila ka zo za ka yi, ka nemi iliminta. Shi yasa haka in kuka ɗauka sallah, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Wani zai iya cewa ni ban ga Annabi ba alaihi salatu wassalam. Sai mu ce eh, duk da ban gan shi ba, akwai sunnar shi a rubuce. Shi yasa malamai suka rubuta littattafai masu bayanin siffa ta sallar Annabi alaihi salatu wassalam, irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, irin su Ibn Baz, ga irin sifar salatin Nabi har guda uku Albani ya rubuta. Akwai babban asalin, akwai na tsakiyar, akwai talhisin. Ya samai sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kabbara har sallama kamar kana ganin Annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai da kamar yadda ya zo a Bukhari, Annabi ya hau minbari ya gwada masahabbai yadda yake sallah, suka bi shi. Yace na yi wannan ne don kusan sallah ta kuma ku yi goyi da ni. Kaga me? Dan baya so a yi sallar da jahilci. Da haka in za ka yi sallah, ba irin ta garin ku za ka yi ba, ba irin ta gargajiya ko al'ada za ka yi ba. Za ka yi sallah ne yadda Musulunci ya ce a yi. Wannan kuma na buƙatar sai ka je makaranta wajen malamai su koya maka. Da yawan mu suna sallah amma ba su taɓa koyon sallah wajen kowa ba. Ya taso dai a garin su, a unguwarsu, a gidansu ana sallah, an kaɗa shi ya yi masallaci ko ya gana rukuyi ana durƙusa a tashi, kawai shi ma haka yake. Arwalla yadda ya ga ake yi a garin su ko a unguwarsu ko mutane, haka yake. Da haka idan ka zo kai bayanin arwalla ilmance yadda ya dace da sunna, sai ta ganin kamar ka zo da sabuwar arwalla, alhali ta Annabin ce kai bayani alaihi salatu wassalam. Shi din ne bai santa ba, shi yasa ta zan bakuwa gare shi. Sahabbai sun kasance a babin koya mutane addini da ilmantar da su, sukan tara mutane su gwada musu ga yadda ake arwalla, su tara mutane su ce musu ga yadda ake sallah. A babin hajji haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai khudhu anni manasikakum, ku ɗauki yadda ake ibadu da ayyukan aikin hajji daga gare ni. Kaga duk wannan ya nuna cewa me? Ibada tana buƙatar ilimi. Da haka idan ka zauna da jahilci, ga ilimi kusan ka, ga malamai, kana iya tambaya, kana iya neman ilimi, ka kiya, in ka je kai ta kwamsawa, abin da ake shi ma tsoro ka taso kiyama cikin waɗanda wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kana tsammanin ka shekara 20, 30, 40 kana sallah, sai kawo sai a ce gaba ɗayan sallar banza ce, saboda mai baka yi ta yadda aka ce kai ba. An fahimci wannan? Da haka wannan yana da hatsari, mutum ya kula, ba a ibada da jahilci. Na daga cikin ka'idodi masu mahimmanci, musan da cewa riya tana bata ibada. Wannan yana da mahimmanci sosai. Duk wata ibadar da za ka yi, musamman irin ibadodin da farkon suna da alaka da ƙarshen su, to irin waɗannan gaba ɗayan riya bata su take. Ka zo kana sallah, kaga sallah da farkonta da ƙarshenta ibada guda ce. Ka yi raka'a biyu da ikhlasi, ta uku ka sa riya, ta huɗu ka dawo da ikhlasi, ha to shi kenan ka rusa wannan ibadar taka. Riya ko a babin sadaka ne, Ko a karatun Qur'ani ne, ko a babin sallah ne, ko ma wata ibada ce, za ku ji nassoshi da yawa na Qur'ani sun zargi masu riya. Nassoshi da yawa na sunna sun zargi masu riya. Shi yasa wannan yana da muhimmanci sosan gaske, kamar da Ibn Qayyim yake cewa cikin Alfawaid, ya ce idan kana da hangen nesa, ya kamata ka san da cewa waɗanda kake so su yabe ka din na ibada ba su da komai da za su baka, kuma gobe kiyama su da kansu ta kansu suke. Kenan ya kamata ka daina wahalar da kanka wai kai dan ka birge, ko da a ce ka iya, ko dan a yaba ma. Ka birge din ko an ce ka iya ko an yaba ma, to sai me kuma? Shi kenan, sai hasara. Za ka zo gobe kiyama ka da ladar wannan aikin. Haka yana daga cikin abin da yake da muhimmanci mu sani a babin ibada. Ibada ba a karɓar ta sai za cika sharuɗa guda uku. Wannan ko a darasi a mako da ya wuce mun yi darasi akan wannan ayar da Allah yake cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun. Daidai wannan gabar mun yi bayanin ayoyi guda shidda suka zo a Qur'ani wanda dukkan suke bayanin in mutum kai ibada Allah bai karɓa sai in kana da imani, wato sai musulmi. Da haka duk wani taimakon da kahiri zai bayar ko tausayi da jinƙai da zai yi, gina gidan marayu, tallafa ma gajiyayyu, gina asibiti, ba da magani ko abin da ya kama da haka, dukkan shi ba su da lada ko ɗaya a gobe tashin kiyama a wajen Allah. Saboda me? Ka'idar Allah ya ce man amila salihan min zakari aw untha wa huwa mu'min, dole sai da imani. Duk wanda ya ibadar da bai da imani, ba musulmi ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Ka'idar Allah ya karɓa ma ibada, ka'ida ta farko sai ka zama musulmi. Duk wanda ba musulmi ba, duk alheri da ibadar da ya yi, in ya ci sa'a biya shi a duniya, in ya ci sa'a ya samu sakamakon duniya, don duniyar ma ba lalle ba ne ya same ta. Wa man arada, me yake cewa? La qabla hadhihi al-aya, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Ka'idar kenan. In kai aiki don ka samu duniya ma, Allah ya ce muna bayar da ita amma ga wanda muka dama. Za ka yi aikin ba duniyar ba lahirar. Da haka dole zaman to me ka yi ibada kana musulmi. Duk wanda ba musulmi ba, Allah bai karɓa mai ibada. An fahimci wannan? Na biyu, dole sai da ikhlasi. Ko kana musulmin, in kai ibada in ba ikhlasi, Allah ba zai karɓa ba. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Nasoshi da yawa sun tabbatar da cewa aikin da aka yi sa ya ciki Allah ba ya karɓa. Dole sai da ikhlasi sannan Allah zai karɓa ma ibada. Sharadi na uku, dole sai ka dace da sunna. Ibadan nan za ka yi, annabi ce ka yi, kuma da ka zo yin ta ka dace da sunna, ba bid'a kai ba. Wannan sharuɗa guda uku sai ka cika su sannan ibada ke karɓuwa. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci a babin ibada. Na daga cikin ka'idodi masu muhimmanci a babin ibada da ya kamata musulmi ya sani, ba a rena ibada komi karamcin ta a idonka. Ba a rena ibada saboda mutum bai san ba menene zai saka shi aljanna. Akwai wanda sallah za ta saka shi aljanna, akwai wanda azumi da yayi, akwai wanda sadaka, akwai wanda wani ƙaramin aiki ne zai a ganin shi bai yi komai ba, amma kuma Allah ya yarda shi saboda wannan. Akwai lokacin da magana ce zaka furta baka ɗauke ta komai ba, dalilin ta Allah ya yarda da kai. Kamar yadda zaka iya furta kalmar da baka ɗauke ta komai ba, annabi ya ce ya hawi biha fi nari jahannama 70 kharifa, alayhi salatu wassalam. Ya ce mutum zai iya furta kalma wanda ke kusa ta Allah, baka ɗauke ta komai ba, amma a gangarar da mutum cikin wutar jahannama tsawon shekara 70. Haka mutum zai iya furta kalma wadda Allah yake so, dalilin ta Allah yarda da mutum ya ba shi gidan aljanna. In muna magana akan wannan gabar, so da yawa mukan ba da misali da hadisin da ke cikin Sahihu Muslim. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wani mutum ne ya zo hucewa, sai ya ga reshen icce ya gitta kan hanya wadda mutane ke bi.
Ya ce ai wannan yana cutar da mutane. Ya kawar da wannan iccen, ya kawar da wannan reshen daga hanya. Dalilin wannan Allah ya mishi rahama ya bashi gidan aljanna. Kaga wannan ba wani aiki ba ne ne mai wuya. Daidai yake da ka zo wucewa ka ga wata ƙaya ko ka ga kusa ko wani butali ko wani dutse wanda zai iya cutar da musulmai, ka kawar da shi. Kaga wannan ba wani aiki ba ne mai girma a ganin ido, amma yana iya baka yardar Allah da gidan aljanna a wajen Allah. Karuwa, kamar yadda mun sha ba da misalin ta ita ma, karuwa ce, ka dubi girman zina da munin zina, ta ga kare yana zuga yana hiddo halshi, ya yi kishirwa, ta ba shi ruwa ya sha. Dalilin tausayin nan da ta yi da jinƙai, Allah ya tausaya mata ya ba ta gidan aljanna. Kaga ko abin da ta yi ba wani aiki ne babba ba a ganin ido, ruwa ne kawai ta shayar. Sannan wanda ta shayar da ruwa din ba ma dan adam ba ne, kuma cikin dabban ma kaskantatta ba wanda ake ci ba. Amma dalilin haka, tare da girman zunubanta na zina, Allah ya tausaya mata, ya yi mata rahama, ya bata gidan aljanna. Shi yasa annabi yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka kuskura a hirɗinka, kar ka kankantar da alkhairi komi karamtar shi. Babban malami kake, kana karantar da Bukhari, Muslim, kana tafsirin Qur'ani, can wani ya zo ya ce abika mai Fatiha, kar ka ce ku kun kare karantar da Fatiha, ku ne za ku yi Fatiha. Ya ce wajen ɗalibai, mai yiwa Fatiha nan ce za ta kai ka aljanna. Karantar wadda za ka yi mai yiwa ce za ta baka aljanna. Kaga wani yana sallah ya yi kuskure, bai iya ruku'i ba, ka jira shi ya yi da sallah, ka mayar da shi gehe, kai mai nasiha, ka koya mai, mai yiwa wannan ne Allah ya karɓa ma za ka samu gidan aljanna. Da haka ka'ida ce mai mahimmanci, duk abin da yake ibada ne, aikin lada ne, kada ka rena shi. Na daga cikin ka'idodi masu mahimmanci a babin ibada, musan da cewa ibada ana son ta zamanto mai mustamirra, ta zamanto mai ci gaba, mai dawwama, wadda ba ta yankewa ko tsinkewa. Allah baya so a ce kana ƙiyamun laili, in kai yau shikenan ka manta, kuma sai da ka tuno kai ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya so sama da duk wani aiki shine aikin da za ka yi kuma ka dage a kai, ko da ɗan kaɗan ne. Ƙiyamun laili ka ɗauka kanka raka'a biyu kullum da dare, kayan ka kwanta ka yi raka'a biyu ka kwanta. In ka dawwama akan wannan, to Allah ya yi son haka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Aisha ke gani, kana amaluhu dimatan, in ya fara aiki da goma yake akan shi, da ya fara aiki to bai bari shi kuma. To amma da yawa cikin mu sai ga mutum ya fara ibada kaza, kwana ɗaya biyu ya bari, ya zo ya fara kaza, kwana ɗaya biyu ya bari. Allah ya yi son aikin da ake dawwama, kuma ba dole ba sai mai yawa, ko da ɗan kaɗan ne. Misali, karatun Ƙur'ani aiki ne mai falala mai daraja. Ko da kullum za ka yi karanta sura ɗaya, aya 5, abin da ya sauka gare ka, kai ne ya zama to kullum kana karanta Ƙur'ani. In nafila ce, ka ɗauki abin da kake iya kullum za ka yi. In istighfari ne ko salatin annabi ne alaihi salatu wassalam, ko sauran ibadu, sadaka da makamantansu, neman ilimi da makamantansu, wannan duka ya zamanto dai in an fara ana dawwama a kai. Shi yasa annabi yayi ma wani sahabi nasiha, ya ce la takun mithla fulani, kar ka zama kamar wani, kana yaqumu al-layl thumma taraka. Da yana qiyamul layl amma yanzu ya bari. Tare da ga qiyamul layl ba farilla bace, amma Allah baya son ka fara ibada ka bari. Azumin Alhamis da Litinin kake yi, to in ka cafke wannan ka riƙe sai ƙarshen rayuwa, sai radda wata lalura ko wani uzuri ya zo. Dan Allah ya yi son ka fara aiki ka dawwama. Kana yin azumin ayyamul bid, kwanakin wani wata, to ka dawwama. Wannan yana da cikin ababen da suke da muhimmanci mu sani a babin ibada. Haka yana da cikin ababen da ya kamata musulmi ya sani, ka'ida ce mai muhimmanci a babin ibada, kada ka ɗora ma kanka abin da ya ƙarhinka. Annabi ya ga inna hadha ad-din yusrun, addinin nan mai sauƙi ne. Saddidu wa qaribu, kai tsaka tsakiya, ka matso da gaskiya, ka kusanci gaskiya, kada ka wuce gona da iri. Lan yashadda ad-din ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai tsananta ma kanshi wannan addinin sai addinin ya gallabe ka.
Shi yasa mun gayi a baya, Abdullahi ibn Amr, lokacin da ya ɗora ma kanshi abin da ya ƙarfin shi, sai annabi ya hana shi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Amr ne matashi ne mai yawan ibada, mai dagewa, mai yawan karatun Qur'ani, kullum sai ya sauke Qur'ani, kullum sai ya yi azumi, kullum sai ya kiyamun layl. Aka yi mai aure, matar ma bai damu da ita ba. Irin mahaifin shi ya zo a gidan, yake dan tambayar matar, ya halinki da wani kaza ka ce a wani kan masha Allah, ma da mishin da bai taka gado. To da yake uban yana da basira, ya fahimci cewa to akwai matsala, bai daga kusantar ta kenan. Aka zo aka gaya ma annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya ce a nemo shi. Manzo Allah ya ce, kai ne mutumin da kake kiyamul laili baka kwana? Kai ne wanda kullum kake saukar Qur'ani? Kai ne wanda kullum kake azumi? Ya ce wallahi ni ne. Annabi ya ce to azumin nan ka rinka yin duk kwana, duk wata ɗaya ka yi azumin kwana 3 a ciki. Ce ka ya yi ƙarfi haka. Aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, da kyar aka sasanta da shi kan azumin Annabi Dawuda. Wai da kyar ya gamsu, ba yadda ya iya ne, yana ce annabi na yi ƙarfin yi haka. Aka ce to ba la afdala fawqa min zalika, babu la afdala min zalika, ba abin da yi wannan. Kai azumi yau, gobe ka buɗe baki, kai yau, gobe ka buɗe baki. Karatun Qur'ani aka ce ka sauka a wata 2, ya ce shi din a wata 2, wata ɗaya, kwana 20, sati ɗaya, da kyar aka dakatar da shi akan kwana 3. Duk kwana 3 sauka Qur'ani yake. Ya ce annabi zan iya duk kullum in sauke. Ya ce mishi duk wanda ya karanta Qur'ani sama da kwana 3, a ƙasa da kwana 3 kai, lam ya fahimu, to ba zai gane me yake karanta ba. To kaga me shi saboda yawan ibada ƙoƙari ne ake rage, saboda annabi ya san in ya ɗauka ba zai iya dawwama akan wannan ba. Qiyamul layli kuma aka ce ka kwanta ka huta, kai kaza kai kaza, sannan da annabi ya saita shi alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka shi da kanshi da ya zo ƙarshen rayuwar shi sai da ya nadama, ya ce ina ma dai a ce nasihan nan da annabi ya bashi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta tun da farko, tunda yanzu ya riga ya ɗauka ma annabi cewa ga abin da zai yi, sannan kuma Allah yana son ka fara aiki ka dawwama. A haka ɗin ya rinka dagewa bayan ya tsufa. Da haka ɗaukar ma kanka abin da kake iya. Zainab radiyallahu anha a masallaci take qiyamul layl, sai ta ɗaura igiya. An fahimta? In ta ji an gaje ya mata an gaje, ta gaji tana gengedi, sai ta rinka riƙe igiya. Rannan annabi ya shigo masallaci sai ga igiya a ɗaure, ya ce wannan kuma ya ce a Zainab ce, in qiyamul layl ta yi qiyamul layl sai ta rinka kiya, ta rinka dogara tana riƙe ta. Annabi ce ku banye ta, ku kwance. Ya ce inna Allah la yamallu hatta tamallu. Da haka ya hana ta. Ya ce inna ahabbal a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya so shine wanda aka dawwama ko da dan kaɗan ne. To kaga annabi shi yake hana su wannan ko saboda ya hi ƙarhin su. Amma kaga shi zai iya tsaya a raka'a ɗaya yayi Bakara, yayi Nisa'i, ya dawo yayi Ali Imran, saboda yana iya, baya cutar da shi. Amma kai wanda zai gallabe ka ɗin nan ko, to ainihin an hana ka kai haka. Tare da haka, tare da an ce kada ka tsananta ma kanka, to kuma ragganci abun zargi ne. Yawa kun sa akwai wanda suka karanta waɗannan sun ce to shi ke nan alhamdulillah, kawai sai ka miƙe ƙafa. Ba haka ake nufi ba. Yadda ka zurfafa ka ɗora ma kanka abin da ya ƙarin ka shari'a ba ta yadda da shi ba, to haka kuma kar ka zamanto mai kasala, kar ka zamanto mai kasala. Ku diba annabi alaihi salatu wassalam muka ce yakan yi sallah kawai su kumbura. Har Aisha take cewa Allah ya gafarta ma da abin da ya wuce da ma wanda zai zo. Yace to afala akunu abdan shakura, in Allah ya min wannan daraja ni kuma bazan gode mai ba. Da haka mutum ya kasance yana da ijtihadi da ƙoƙari a cikin ibada. Kada ka zamanto rago, to kuma kada ka dora ma kanka abin da ba ka iya. Haka yana daga cikin ababe masu mahimmanci a babin ibada, ka'ida ce mai mahimmanci, ka rinka tsere da rigaigeniya tsakaninka da mutane a cikin ayyuka alkhairi. Kada ka taɓa yarda wani ya huce ka alheri. In dai babin ibada ne, in dai kana iya shiga gaban mutum, kai ƙoƙari ka shiga gaban shi. Umar ibn Khattab ya yi iyakacin ƙoƙarin shiga ya wuce Abubakar, abun ya gagare shi.
Aka ce sadaka fi sabilillah. Umar ya je kwaso dukiyar shi ya raba biyu, yana ganin watakila ba mai kawo irinta. Ya zo ya zube gaba Annabi alaihi salatu wasalam. Can ga Abubakar, sai ya kwaso dukiyar gaba ɗaya sai ya zube. Shi za ka ji Allah yakan ce a cikin Qur'ani: "Fastabiqul khairat", ku yi tsere, ku yi rigaigainiya a cikin ayyuka alkhairi. "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna", ku yi tsere, ku yi rigaigeniya zuwa ga neman gafarar Ubangijinku da kuma neman gidan aljanna. Da Allah ya bayanin siffar aljanna da ni'imomin da ke cikinta da daɗin da ke ciki, sai ya ce: "Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun." Amma da yawan mu a yau akan duniya ne muke munafasa. Wanda ya yi aure yana da mace biyu, ni ina da mace ɗaya, ya za a ce haka? Ni ma ya kamata yi. A wane ya sake ma gidan shi fenti, ni ma sai na sake ma gidana. Wane ya sayi mota, bai yi da komai ba, to ni ma zan sayi. A wane ya sa babbar riga, to ni ma sai na sayi. A wane a gidan shi ya gina kaza, to ni ma sai na gina. Wannan wahalar banza kake a duniya. Inda ake so a yi tseren da gaske shi ne a babin ibada. Idan ka ga yana azumin kwana 3 a duk wata, ka ce zan yi na kwana 3 ɗin duk wata, kuma zan haɗa da Alhamis da Litinin. Wannan kayi abin birgewa kenan. Yana ƙiyamun laili raka'a huɗu, sai kai ƙoƙari kai raka'a takwas. Yana karanta Qur'ani kullun izo 1, kai kuma sai ka ƙoƙari kullun ka karanta izo 2. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma a rinka munafasa a babin duniya, wannan ba shi ba ne abin da shari'a take so gare ka. Da haka sahabbai suka kasance suna ƙoƙarin tsere ma junansu a babin alheri, suna ƙoƙarin tsere ma junansu a babi na ainihin alheri. Sannan yana daga cikin ababen da suke da muhimmanci a babin ibada, ibada asali ana son gaggauta aikata ta, ba a son jinkirtawa. Saboda jinkiri wani lokaci yakan kama shaidan rabo cikin aikinka. An fahimta? Jinkiri, in dai aiki alheri ne, to kar ka jinkirta shi. Yanzu da daren nan kana son ka aikata wani alheri, to kada ka ce sai gobe, ishi a daren nan, don mai yiwa goben ba za ka ganta ba. Mai yiwa za ka ganta, amma za ta zo da wani abin da zai shagaltar da kai. An fahimta? Shi yasa malamai suke cewa la tu'akhir amal al-yawmi ila al-ghadi. Aikin yau kada ka jinkirta shi zuwa gobe. Da haka wani ya daga cikin ababe masu muhimmanci, ya zamanto aiki kana gaggauta aikata shi. Sallah ce, shi yasa kuka sallah lokacin ta na farko yayi falala ai. Saboda me? Ana son ka saba da mubadara. Da lokacin asuba yayi, kai gaugawari, azhar ta yi, kai gaugawari, sai isha'i da aka yi rangwamen jinkirtawa. To ita kuma in ba masallacin ku ke jinkirtawa ba, masallacin ku na gaggauta a matsayin ka na mai bin jami'i, to kaga kai me dole ka zo ka gaggauta yi tare da musulmai. Amma ita mace da ba ta zuwa masallaci, wanda gida take sallah, ba ta zaɓi zuwa masallaci ba, sai ta jinkirtar da sallar isha'in da ya yi mata falala. An fahimci wannan? Haka ko da malamai sukan ce ko da ibadar da ma aka baka damar jinkiri, gaggauta yin ta yayi. Yanzu azumin Ramadana, tun daga Shawwal har dawowar Sha'ban, kana da damar yin shi muwassa, akwai lokaci. To amma kai gaugawari saboda ajali na iya riganka. Kana so kai sadaka, kana so ka gina makaranta, ko ka gina masallaci, ko ka gina rijiya, ko ka tallafa ma wani marayi, ko kana so ka taimaka ma ɗalibai, ko kana son ka gina maktaba ko sauransu, kada ka ta jinkirta sai gobe, sai baɗi, sai nan zuwa lokaci kaza. Mai yiwuwa za ka mutu ka yi haka, 'ya'yanka ko magada wataƙila ba za su yi ma ba. Shi yasa aikin lada ba a jinkirta shi. A babin rayuwa ne ake cewa al'ajalatu min shaitan. A babin mu'amalar rayuwa, ɗaukar mataki da yanke hukunci, wannan yana buƙatar a rayuwarka ka zama kana da ta'anni. Amma a babin ibada gaugawa ake so. Da ka ji kiran sallah, gaugawa zuwa masallaci. An fahimci wannan? Da abin da ya kama da wannan. Sannan yana daga cikin ababe masu muhimmanci sosai a babin ibada, ka yi ƙoƙari ka yawaita nau'ukan ibada matuƙar kana da ikon haka. In wannan ya gagare ka, to zaɓi ɗaya mai mahimmanci Wadda ranka ya gamsu da ita. Yawaita ibada, ka zamanto kana dukkan nau'ukan ibadodi, a babin sallah a ganka, a babin azumi da kai, babin karatun Qur'ani da kai, neman ilimi, sauran wa'azi da kai, ziyartar marasa lahiya a yi da kai, a je makabarta, duba makabarta, jana'iza da kai, duk aikin alheri ka tsunduma ciki. Wannan shine al-afdal, kuma wannan shine matsayin su Abubakar. Wata rana, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, annabi ya ce: "Man minkum al-yawma sa'im?" A cikin ku yau ke azumi? To annabi ya yi tambaya, kaga ana buƙatar me? Amsa. Sai Abubakar ya ce: "Ana, ina yi." Aka ce yayi. "Man minkum al-yawma zara al-maqbara?" A cikin ku yau ya halarci jana'iza? Abubakar ya ce: "Ana, ni." "Man minkum al-yawma at'ama miskinan?" A cikin ku yau wa ya ciyar da miskini? Abubakar ya ce: "Ni." Haka annabi ya ta zano ababe, Abubakar ya daga hannu, ya zano ababe, ya daga hannu. Daga ƙarshe annabi ya ce ba wanda waɗannan ayyukan za su tattaru a cikin shi ya zama ɗan aljanna. To kaga wannan ya nuna me? Ashe tanawwu, yawaita nau'ukan alkhairi daban-daban, na daga cikin sabubban da ke kai mutum aljanna. An fahimci wannan? Sannan wata rana annabi alaihi salatu wassalam yana bayani, yake ce masahabbai aljanna tana da ƙohohi guda takwas. Wanda yake mujahidi ne, mai jihadi, za a kira shi a ƙofar jihadi. Mai sadaka za a kira shi a ƙofar 'yan sadaka. Mai sallah za a kira shi mai ƙofar masu yin sallah. Shi ne sai Abubakar ya ce wa annabi alaihi salatu wassalam, to tana iya yiwuwa a kira wani mutum ya shiga ta ƙohohin guda takwas? Ya ce kai ma kana cikin su. Wato kaga Abubakar yana jihadi kenan, yana sallah, yana azumi, yana sadaka. To haka ya kamata mutum ya zama. Ka rinka tanawwu a babin alheri in kana iyawa. Ya zo babin karatun Qur'ani da kai, babin azumi da kai, babin sallah da kai, sadaka ma da kai, duba taimaka ma marayu, tallafa ma gajiyayyu, ziyarar makabarta, dukkansu kowanne a yi da kai. To amma in ka zamanto kana da rauni a wannan babin, ba za ka iya haɗa ayyuka da yawa ba, to ka dubi masu mahimmanci wanda ka yi gamsuwa da su sai ka riƙe. Me nake nufi da wanda ka yi gamsuwa da su? Wato ranka ya yi jin sauƙinsu. Kun san mu 'yan adam da kuke gani, kowa da abin da Allah yake sauwaƙe mai. Yanzu akwai wanda in dai ƙiyamun laili ce, ba za a yi daren da ba zai yi ƙiyamun laili ba. Wani kuma duk wata ibada zai iya yi, amma da ka zo babin ƙiyamun laili to ya faɗi. An fahimci wannan? Za ka iya samu wanda in dai azumin nafila ne, in dai nafilar azumi ce, to ko azumin Annabi Dawud yana yi, amma in ka ce mishi ƙiyamun laili to a ban da shi. Akwai wanda in dai babin karatun Qur'ani ne da yawan zikiri da ambaton Allah, za gan shi yana da kuzari. Amma in aka ce babin sadaka, a ciro dukiya, wa anfiqu fi sabilillah, a to na yadda ka san zuciya ce zai cire ya ba da. To a babin nafila, ba farilla ba, a babin nafila ka dubi wadda ta yi ma sauƙi bayan ka tsayar da farilla, sai ka dubi wadda ta yi ma sauƙi sai ka riƙe. Wani sahabi ya taɓa zuwa wajen Annabi alaihi salatu wasallam, yake cewa: "Inna shara'i al-islam qad kathurat alayya." Yace shari'o'in musulunci da ayyukan musulunci sun min yawa. Yace a bani guda ɗaya da zan riƙe. Allah sai ya ce mishi: "La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah." Kada ka bar harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Kaga zikiri abu ne wanda mai sauƙi ne, amma wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Wanda Allah ya yassare mai, zaka zikiri zai ce mai sauƙi ne, tunda bai buƙatar jikinka, harshen ka ne kawai ke motsi, sai zuciyarka da ke hararo ma'anar. Yana zaune subhanallah, yana kwanci subhanallah, alhamdulillah, yana tukin babur ɗin shi ko yana tuka keken shi ko yana cikin mota, sai ta zikiri duk da yake yana ambaton Allah. Da haka ko da haka Allah ya yi shi. In dai babin zikiri ne da ambaton Allah, yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam, za ga yana da sauƙi gare shi. To sai annabi ya ba wannan bawa Allah wannan ne. To amma kaga wanda ya zo ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ina so in yi abu, annabi ne ya ce mishi, yana ma annabi hidima, sai annabi ya ce mishi, ka gaya min ni kake so. Ya ce abin da nake so, ya ce as'aluka murafaqataka fil janna.
Abuta da kai nake so aljanna. Ya ce wannan yayi girma, au duna zalika, ko abin da dai bai kai, ce huwa zaka, wannan din dai nake so. To kaga shi kuma sai ya bashi mai sallah, sai ya ce fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. To ka taya ne akan kanka da yawan sujada, wato ka zamanto mai yawan yin sallah. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zo yake tambayar Annabi alaihi salatu wassalam, me hukuncin yin azumi a cikin balaguro? Idan ba manta, Amr ibn Salima ko ɗaya daga cikin sahabbai yake tambayar Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa Annabi, ina iya yin azumi a cikin balaguro? Aisha da take rawaito hadisi cewa kana kathira as-siyam, ya kasance mutum ne mai yawan azumi. Shi azumi Allah ya sauwaka mai, saboda tsanani yadda Allah ya sauka mishi azumi har cikin balaguro ma ganin yake ba matsala ba ne, zai iya yi. Sai Annabi ce shi in shi tafasum wa in shi tafaftir, in ka ga dama ka rinka azumi, in ka ga dama kuma ka buɗe bakinka. Kaga shi wanda yake da mai sauƙi a gare shi. To sai dai ga wani abu mai muhimmanci: idan ka ga babin nafilfiloli wani abu ya sauwaka gare ka, waninka kuma bai sauwaka gare ka, bai sauwaka ba a gare shi, to ba hujja ce ba ta sukar shi. Kai ka ga azumin Litinin da Alhamis da azumin kwanakin wani wata ba su tsere ka, to sai kaga wane shi kuma bai, to wannan bai sa ka zarge shi, dan mai yiwuwa shi kuma kiyamun laili yake kasa ka. To kaga shi kuma ya ce zai zarge ka, kai ma zai soke ka. Mai yiwuwa shi kuma babin karatun Qur'ani yake kasa ka. Da haka mu fahimci wannan, kowa sai ya riƙe abin da ya yi mishi sauƙi, amma haɗawa in ta sauka gare ka shi ne al-afdal. Yana daga cikin ababai masu muhimmanci a babin ibada, mu sani cewa ibada tana buƙatar mutum ya haɗa alkhawf war raja. Me alkhawf war raja? Jin tsoro da kwaɗayi da tsammani. A matsayinka na musulmi wanda ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka yi ibadar saboda Allah, sannan ka yi ta yadda sunna ta karantar, to kuma sai ka kyautata zato, ka sa tsammanin Allah ya karɓa. Ta wani ɓangaren kuma, in ka kalli cewa kai mai kasala, mai kasawa ne, mai yiwa kasa wani naƙasu ko wata tawaya a cikin ibadar, ta wannan ɓangaren kuma sai ka ji tsoron kada a zo Allah bai karɓa ba. Da Allah ya gai gari masu imani a Suratul Mu'minun: wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Muminai suna ƙoƙari su yi ijtihadi, su yi ibada, amma bayan haka zukatansu na jin tsoron kada a zo Allah bai karɓa ba. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar ne ko Ibn Mas'ud yake cewa da ya san da Allah ya karɓa mai kyaukyawa guda, da hankalin shi ya kwanta. Yace saboda me? Allah ya karɓa maka na nuna cewa kai mai takawa ne. Inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Yace in ya samu tabbacin an karɓa mai walau hasana, ko da kyaukyawa guda ɗaya ce, ya ce to da ya hankalin shi ya kwanta, saboda ya san yana cikin almuttaquna. Har da cewa haka sahabi ne ma wanda kuma sahabban nan ya aljanna ne, amma da kai yana shi makan shi mai tsoron kada a zo fa, kada a zo fa Allah bai karɓa mai ba. Umar bin Al-Khattab, lokacin da Annabi ya gaya ma Hudhaifa minahikai, ya ba shi list din minahikai, Umar ya zo yake cewa ya Hudhaifa ibn al-Hurma, dan Allah ba alisa ba cikin waɗannan mutanen ba? Umar Ibn al-Khattab, saboda mai yana jin tsoro, bai rudu ba da ibadar shi. Wannan alkhawf din shi ke karantar da kai dan kana yawan ibada ko kana yawan salati da azumi da tilawa da karatun Qur'ani, kada ka rudu da ibadarka. Kada ka ji cewa ka ai mu alhamdulillah yanzu busa ƙaho kawai muke jira, siratin ma mun tsallaka tuni. To in baka yi anniya sai an saka ji wub kasuwanci a ciki inda ba a son a shi ne. Kada ka rudu da ibadarka. Wannan yana daga cikin me babukan da shedan ke halaka mutum da su: al-ightiraru bin nafs, al-i'jabu bin nafs. Ka rudu da kanka, ka rinka birge kanka, ka ji cewa kai ba shi ke nan ka ma tsira. To wannan ya saba ma halin mu'mini. Wannan ayar wanda ke cikin Suratul Mu'minun, Aisha radiyallahu anha ta tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a cikin Sunan Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi, ta ce waɗannan muminan da Allah ya ce suna aikata ababen da suke aikata na alheri, ko kuma suke aikata ayyukan da suke zukatan suna tsoro.
Ta ce ana nuhin wai masu shan giya kenan, musulmai masu shan giya ko masu sata, yani suna aikata wasu abubuwa na sharri, na sabo, wanda su ne suke jin tsoron kada a kama su da su, kuma suna aikata ayyuka na alheri. Sai annabi ya ce mata: la ya binta Siddiq. Ya ce mata ba haka ba ne, ya ki diyar Abubakar Siddiq, walakinnahum alladhina yusalluna, yasumuna wa yusallun wa yatasaddaqun wa yakhafuna alla yuqbala minhum. Su ne wanda suna azumin, suna sallar, suna sadakar, amma suna jin tsoron kada a zo Allah bai karɓa ba. Da haka sai ka rinka jin wannan tsoron, saboda kana da kasawa, mai yiwa ka yi wani kuskure cikin ibada, mai yiwa shaidan ya dan sabci wani rabo a ciki ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma a lokaci ɗaya kana kyautata ma Allah zaton cewa zai karɓa, tunda dai kai bawan shi ne, yana tausayinka, yana rahamarka, ka yi ƙoƙari wajen ikhlasi bayan kana musulmi, ka yi ƙoƙari wajen bibiyar sunna, to sai ga wannan zai sa a ce ka rayu a cikin rahamar Allah, an busa ƙaho kuma ka shiga aljanna. Sannan na ga malam Arma yana ta nuna lokaci yayi, amma dai a ɗan haƙura kaɗan. Yana daga cikin abin da suke da mahimmanci a babin ibada, duk lokacin da kake so ka yi aiki da wancan ka'idar, kaga ibadun sun ma yawa, kana so ka zazzaɓa, to ka zaɓi mafi lada. Sannan duk lokacin da ibada biyu ta haɗu a wuri ɗaya, sai ka yi ɗaya daga cikinsu, to ka zaɓi mafi lada. To kuma wannan yana buƙatar ilimi da fahimtar addini. Ilimi da fahimtar addini shi ne zai tantance ma cikin ibadun nan biyu yanzu da ke gabana, wanne ne ya kamata in yi. An fahimta? Cikin ibadun nan biyu da ke gabana, wanne ne ya kamata in yi? Mutum ne yake da kuɗi a aljihun shi, yana so ya sadaka. Ga matar shi tana da buƙatar waɗannan kuɗaɗen, ga wani can na daban yana buƙatar wannan kuɗaɗen. A cikin biyu ɗin nan kowanne ya ba ya yi sadaka, amma wanne ya lada? Ya ba matar shi ya yi lada. Da annabi ya ce ibda bi man ta'ulu, ka fara da iyalanka. Sannan wanda yake ɗan uwanka, in ka bashi sadaka, bi ke gare shi? Lada biyu gare ka, ga sadakar lada, ga sadakar sadar da zumunta. An fahimta? Lokacin da za ka bai wa gama garin mutane sadakar kuɗi miliyan 1, da ka ɗauki miliyan 1 nan ka bai wa wani ɗalibin ilimi, ka bai wa ɗalibin ilimin nan ta yi falala. Saboda me? Shi in ya ci ya ƙoshi zai unhwaru, kuma zai tsaya ya karantar. Shi kuma wancan in ya ci ya ƙoshi, to sai dai ya miƙe ƙafa ya gyashi. Haka ne ko ba haka ba? To kaga a wannan babin taimaka ma wancan ya yi falala. Wani lokaci kuma mutum biyu ɗin daidai wa daida suke, sai dai ɗaya ya yi ɗaya buƙata ne. Wannan ɗalibin ilimi ne, amma yana da albashin shika 250 a wata. Wannan kuma ɗalibin ilimi ne, amma albashin shika 100 ne a wata. Sai ka huddo zakka. A cikin biyu ɗin nan wanne ne ya cancantar taimako? Wannan mai jika 100 ya yi buƙata. To duk lokacin da za ka yi ayyukan alheri, ka riƙa aunawa wanne ya yi lada, wanda a wannan babin ake baro da yawa daga cikin masu kuɗi. Misali yanzu a wannan lokacin namu, kamar yadda na saba wannan bayani cewa ba ko ina ake buƙatar masallaci ba, ba ko ina ba ne. Daga nan zuwa kwana ɗaya biyu za ka samu masallaci, kwana ɗaya biyu a gaba masallaci, kwana ɗaya biyu a gaba akwai masallaci. Waɗannan masallatayya yadda ya kamace su a ce gaba ɗaya sun game ne an yi masallaci ɗaya. To sai mutum ya ji an karanta hadisin man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, sai ce kai, gina masallaci akwai lada, da ka gina Allah zai gina ma gida aljanna. To amma kada ka manta a inda kake ba masallaci yake buƙata ba. Shi yasa me in za ka yi aikin alheri ka rinka neman shawarar malamai su ɗora hannunka ga abin da ake da buƙatar shi a musulunci. Wani lokacin in ka gina masallaci ma raba musulmai ne za ka yi, saboda yanzu a nan akwai masallaci, kwanan nan akwai masallaci, can gangare akwai masallaci, musulmai sun rabu kenan. Musamman wani lokaci mai zai iya zamantowa ma aƙidar ɗaya ce, amma akwai rashin jituwa ne kaɗan, sai zamanto an yi mai an raba kanu al'umma.
To amma sai ka duba kaf ɗin unguwar ba makaranta. To yanzu kai makarantar da ya yi balada. A unguwar akwai masallaci, akwai makaranta, akwai ɗaliban ilimi jibge, sai dai suna da ƙarancin bincike. Abinda suke buƙata shine mai maktaba. To sai ka ba da kuɗin, sai a gina ɗaki, sai a zuba littattafan musulunci. Shine jihadin ka a wannan lokacin. An fahimci wannan? Da haka in ka zo yin ibada ko aikin alheri, ka zaɓi wanda yake mafi falala. Shi yasa malamai suke cewa a babin ibadu ya samu cunkoso na ibadu, to kai mafi lada. Amma a babin sabo, idan ta kama ka dole sai ka yi ɗaya, to sai kai mafi karamci. An fahimci wannan? Mutum ne cikin balaguro, Allah ya tsare, aka kama shi, aka ce wannan macen ko ka yi zina da ko mu kashe ta. Cikin biyu wanda ya sauƙi? Da kisa da zina, wanne ya yi muni? Kisa ya yi muni. An fahimta? An fahimci wannan? Da haka wani lokaci mutum zai samu kanshi a irin waɗannan halayyan. Allah madaukakin sarki ya sauke. Ka zauna kana tilawar Qur'ani, ga makwabcinka ya rasu, za a je jana'iza. A yanzu wannan lokacin jana'izar ne ita ce kamata ka je, sai ka ruhe karatun Qur'ani, ka je kai jana'izar, in ka dawo ka dora. An fahimci wannan? Da haka wannan yana daga cikin masu muhimmanci wanda muka ce suna buƙatar ilimi da fahimtar addini, dan da ilimi da fahimtar addini ake tantance wannan. Yanzu kun ga hatta babin jihad da jihadi da ilimi, malamai na tattaunawa wai da jihadi da ilimi wanne yayi? Wasu suka ce babu shakku ilimi yayi jihadi. Da haka sakarkarun hawarija wanda suke ganin malamai sun zauna suna karanta da tauhidi, fiqhu, hadisi, sunna, sai su ce ba su nan ga jihadi. Ba jihadin da ya kai shi. Ibn Qayyim yake cewa ba jihadin da ya kai ilimi, saboda kowancan jihadin ingantaccen shi ma ba irin na khawarijawa ba, shi karan kanshi sai da ilimi yake yin shi. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin Jami' Bayan al-Ilmi wa Fadli, Imam Malik na bi ka karatu, wani ɗalibi ya miƙe zai nafila, sai ya zaunar da shi, ya ce mishi abin da kake ciki na ilimi yayi wannan nafilar da za ka yi. Ashe kaga ya samu cunkoson ibada, ana zaɓar wanda ya yi lada ne. To amma ya za ka tantance? Sai kana da ilimi. Haka in za ka riƙe guda ɗaya ne ka daure, to ka zaɓi wanda ta fi lada, kamar yadda bayani ya gabata. Sannan akwai bambanci tsakanin ibadu. Akwai ibadun da in ka kalle su suna da abin da malamai ke ce ma annaf'ul muta'addi. Me annaf'ul muta'addi? Unwani da yake tashi daga gare ka ya tsallaka ga wani ko ga waɗansu ma. Yanzu sadaka ibada ce, amma unwaninta ba gare ka kadai ba yake takaita. Talakan da ka bashi zai ji daɗi, kuma zai je ya kashe kuɗin ya yi bishasha, ya biya bukatun shi. Kaga mai wannan nafa ɗin shi me muta'addi. Malami da yake karantarwa, karantarwar da yake nan gai ibada yake nan gai, matuƙar ya kyautar da niyyar shi. Sannan ibadan nan unhwaninta ba gare shi kawai yake tsaya ba, yana tsallaka zuwa ga wani. Lokacin da ka gina rijiya, ibada ce ka yi, ibada ce da unhwaninta bai taƙaita ga mutum guda ba, ya tsallaka zuwa ga me? Zuwa ga wani. To wanda ya sha bamban da kai azuminka, kaga kai kadai ya shawa. Ya sha bamban da ka tashi kai qiyamul layl, kai kadai ya shawa. Da haka ibadar da unwaninta da tsallaka ya tashi da gare ka zuwa waninka, so da yawa za ka isko waɗannan ibadun sun yi falala saboda ibadar da kai kaɗai ta shafa. Wannan yana buƙatar mutum ka fahimce shi sosai. Saboda haka za ka ga, saboda haka wannan zai taimaka maka wajen zaɓar nau'in ibadar da za ka yi. Sannan abu na ƙarshe, akwai lokacin da akwai abin da asulin shi ba ibada ba ne, amma kyaukyawar niyya za ta iya mai da shi ibada. Misali yanzu cin abinci al'ada ce, haka ne? To amma in ka zo cin abincin ka ce bari ka ci abinci da niyyar sahur nike yi, sahur kuma ibada ce. Kaga yanzu cin abinci ya tashi daga al'ada ya koma me? Ya koma ibada. Buɗe baki abinci ne zaka ci, abinci asalin shi al'ada ne, amma in ka zo da niyyar zaka buɗe baki saboda shari'a ta zo da wannan tsarin, Za ka samu me? Za ka samu lada. Kwana amfanin kanka ne da kanka, asalin shi ba ibada ba ne. Amma sai ka zo da aka yi sallar isha sai ka ce bari ka kwanta. Don wannan kwanan in kai gaugawar yin shi za ka huta, ka tashi ka yi ƙiyamun laili. To yanzu kwanan ma ya zamanto ibada a gare ka. An fahimci wannan? Cin abinci kamar yadda muka yi, asalin shi al'ada ce, amma in ka zo yin bismillah, ci da dama, ci gabanka, bayan ka ida kai hamdala, shan ruwa, asalin shi al'ada ne, amma ibada za ta iya kewaye shi. Jima'i da matarka asalin shi al'ada ce, ɗabi'a ce, dan adam yana da sha'awa, yana buƙatar inda zai biya wannan sha'awa. Amma in ya zo kwanciya yayi da niyyar cewa mai halal ɗin shi ne, zai sauke wajibin da Allah ya ɗora mai na haƙƙin wannan matar, zai samu lada. Kamar yadda akwai ibadodin da da yawan mu ba su san ibadu ba ne, suna yin su a babin al'ada, da haka ba su da lada a kai. Ko fahimci wannan? Akwai al'adun da in ka kyautata niyya sai su koma mai ibada. Akwai ibadun da in ka yi su da sunan al'ada to baka da lada. Misali, kuɗin haya da kake biya a gidanka, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, abinci, buhun shinkafa da kake kai duk wata, simin, shinkafa, ne maka, kaza kaza, kayan miya, sabulu da kake siya a gidanka, kuɗin karin da kake ba matarka da 'ya'yanka, wannan kaga in kana yin su ya kamata ka rinka hararo cewa a aniyarka ibada shi kake yi. In ka yi da niyyar ibada, annabi ya ce hatta lomar da kake sa a bakin matarka sadaka, sadaka ce. To amma kawai sai kai kawai kana ta yi ne a babin kawai dai mutum yana matar shi waɗannan ababe, kaga ba zai samu lada ba. An fahimci wannan? Me ya kawo wannan? Shine rashin sanin haƙiƙanin ibada. Rashin sanin haƙiƙanin ibada. Shi yasa lokacin da annabi ya ce masahabbai a cikin al'aurar ɗayanku akwai lada, waɗansu suka yi mamaki. A yanzu mutum zai yi kwanciya da matar shi a ce ya samu lada. Annabi ce to ku bani labari, in ya je ya yi zina akwai zunubi ko babu? Akwai zunubi. Ya ce to haka ne in ya kwanciya da matar shi zai samu lada. Kuma hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Da haka a takaicen takaitawa za mu takaita da wannan, duk da yake akwai bayanan da ya kamata a ce da mun shigar da su, amma bi hadal qadri kifaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.